Mujadala, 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 Mujadala.
Gwaggonka ta zo ta yi maganganu masu kaushi marasa daɗi a kanka. To kuma gata an ce ga maciji ba a nuna ja.
Haka ne mana, cin fuska ne mana. In ban da cin fuska, ya za a yi ya san ‘yar uwarsa tana son sa, sannan zai ce mata wai a zo a gaya min ya samu matar da zai aura.
Goggo ba rashin kunya ba ne. Wato na yi amfani da daman zuwan da ta yi cikin gidan nan ne, duk da ta riska ne ina faɗawa ita anti maganar. Saboda haka sai na yi amfani da damar na ga cewa tunda za ta je gida, ta kuma riga ta ji, in ta je gida sai ta sanar da ke. Amma ba na yi ba ne wallahi da wata manufa.
To, na ji, ni gaya min, wai me yasa baka ƙaunar yarinyar nan ne ‘yar uwan nan taka? Me yasa ka tsane ta, me tai maka? Me ta rasa?
Ai ba son ta ne ba yayi ba. Kin taɓa ganin mutum ya ƙi ɗan uwansa kuwa?
Rufe min baki. Duk ba ke kike zuga shi ba?
Me tubani, me yasa ake min haka ne a gidan nan? Ba na son irin kalmomi da kike gaya wa matata ba. Abin nan jinsa nake fara hanta ta. Ha? Kuma an ce ai san masa wani ƙoshin wahala. Na ce miki ki yi kai tashi je ka. Je ka. Ba daidai ba ne za a ɗaura matata zani da tsanani. Ki yi haƙuri ki ban mun komai a hannuna, zan ga abin da zan iya yi. Amma ki hankali da zamani. Dan Allah shi ne zamani.
Ba fa zai yiwu mu zuba wa yaron nan ido yana zuba mana rashin kunya, yana baje kwalin rashin kunyansa a gabanmu ba. Ba zai yiwu ba fa, bai isa ba.
To shikenan. Yanzu ki ban mun komai a hannuna, zan ga yadda zan yi.
Malam, ya zaka zo ka shigo mutane ba sallama kuma ba a ma iso ba?
Rabu da shi Maryam, je ki abinki.
Nazir, na zo in sanar da kai cewa ka biyo ta kan hanyar jirgi, ka tsaya. Kuma duk abin da ya tsaya a hanyar jirgi ka san yadda jirgin yake yin shi, ko?
Abin da nake so ka gane shi ne, ba hanyar jirgin ba ne, kwangirin ce da kansa. Saboda haka idan jirgi ya taka ni babu abin da nake ci. Faɗa abin da ya kawo ka.
Ka sa an kori ƙanina a makaranta. Kuma duk wanda ya zubin adashi a wurina sai ya ɗauka.
Kana nufin ƙaninka yana cikin tsagirin yaran makaranta dama?
Kar ka raina min wayo, ka nuna kamar baka san abin da ya faru ba. Ka san yana ciki, kuma da gayya kai.
Har ga Allah ban san cewa ƙaninka yana ciki ba. Har ga Allah ban ɗauka cewa business ɗinka zai ɗauke maka hankali ka kasa ba wa ƙaninka tarbiyya ba.
Eh?
Kamata ya ka je makarantar ka duba records ɗin ɗalibai na makarantar. Za ka gane cewa ƙaninka yana cikin ɗalibai sahun farko na marasa mutunci. Wannan karin ya taɓo ƙanina, ka ko ba zan taɓa barinsa.
Allah ko jami'in tsaro. Ai kafin ka dar kan ƙanina kamata a ce ka je ka binciki naka ƙanin ka san rayuwar da yake yi, sannan ka yanke hukunci akai. Ko da ke ba wannan ba ne kawai. Na zo sanar da kai cewa ka yi zubin adashi kuma sai ka ɗauka.
Babu abin da zan ɗauka. Na san babu abin da za ka iya yi.
Haka ke tunani?
Haka yake.
Shikenan. Allah ya ba mu sa'a.
Awalu. Ka same ni a joint yanzu. Ka ga wannan? Shi za ka nemo min da inda yake a garin nan.
Ok, an gama sa.
Je ka. Zan turo ma hoton.
Shikenan sa.
Ka lura Shema'u ta ɗan nesance mu?
Na lura.
Me kake tunani?
Ita ta jawo mana.
Ita ta jawo. Kamar ya kenan?
Ta zo min ne da irin abin da Salima ta zo min da shi a baya.
Shine kai kuma kai mata abin da kai wa Salima a baya kenan.
Makamancinsa.
Kai, amma ka yi shirme wallahi.
Shirme kuma? Kana nufin amsa mata zan yi bayan ka san halin da zuciyata take ciki akan Salima? Koko kana nufin zan ɗauki soyayyar mata biyu ne a lokaci guda? Koko kana so ne na yaudari Shema'u?
Salim kenan. Bai kamata ka manta abin da ya faru a baya ba. Bai kamata ka yi wa Shema'u haka ba. Ka daina yi wa mata irin wannan faɗi don gudun kar haka ya dinga faruwa fa.
Kar kai wannan tunanin, Salim. Ba zan taɓa kamuwa da san Shema'u ba.
Haka kake faɗa a lokacin da ka yi wa Salima irin wannan, sai gashi ka kama da santa daga baya. Ya kamata Alifa ka dinga kiyaye don ba san inda rana za ta dinga faɗi.
A yamma mana. Rana a yamma za ta faɗi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salim. Aliyu. Kuna nan ga dakta ya shigo zai test. Har ya kamata ku yi gaggawa shigowa ko?
Tashi mu hanzarta.
Ai ko ka san na kusan yi ma zanga-zanga.
Zanga-zanga kuma? To akan me zaki mun zanga-zanga?
Kan ka iya ɗan da mijina na ƙarfe.
Kinga, idan dai dan wannan ne ki kwantar da hankalinki. Ai zai zo hutu weekend. Zan yi ƙoƙarin haɗa ku.
Kaman ga baba nan ya dawo.
Ah, okay, kin ji hon ɗinsa kenan. Ki ce lallai yau za mu haɗu da shi kenan.
To, Allah ya sa ba da ita katanga za ka tsallake ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji.
Ai Nazir.
Barka dai.
Kwana biyu. Wallahi alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah. Kadda ya kai ne Nazir ɗin da Salima take mun bayani. To salamu alaikum. Ya gari, ya bayan saduwa. To alhamdulillah. Wato gaskiya na ji daɗi matuƙa gaya. Kuma ka san dukkan mutum da ya san mutuncin kansa zai farin ciki ga mutum irinka ya zo neman auren yarsa. Na ji daɗi, na ji daɗi.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah.
Ai kamar ni ne nima dole in yi murna kasancewa zan aure yadda ta fito daga cikin gidanka don na tabbatar ta samu tarbiyya ta gari.
Wannan haka yake. Allah sarki. A Salima, wannan shine Nazir ɗin da nake ga miki cewar ya gwammace bani rancen kuɗi da ya sai kamfani na. Wato ya taimaka matuƙa ga kuma na yi alƙawarin koda na gama biyan shi ba zan gama biyan shi alfarmar da ya mun ba. Malam, barka da zuwa. Ka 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 amma na ji daɗi matuƙa ga. To abin da zai zuwan iyayenka da za su yi gobe da za su zo, to da dai anyway ka dai turo su zo, kaga a gaisa a san juna. Ban da haka ina sun ce ba sai sun zo ba tunda yanzu an riga an zama ɗa. Eh, to Allah ya albarka, Allah ya taimaka. Ai ba na abu ko?
Eh, ba wani abu. Na gode, Daddy.
Ai ni ne da godiya. To ni na ganin zan shiga barku. To salamu alaikum. To Allah ya taimaka. Ai ba na abu. To alhamdulillah. To madalla.
Allah ya sa tunda muka haɗu ban baka wata wahala ba.
Anjuwa? Ai ba ƙaramar wahala kika ba.
Tami.
Dakon soyayyar ki kika haɗa ni da ita.
Au, ni wannan farin cikin kwana biyu na rasa ganewa. Ko dai yarinyar nan ce take ta ɗura ma wannan farin cikin ne?
A'a anti, Ita dai tana yin daidai iya nata.
To ai ko yayi kyau. Yanzu dai ni dai tunda ka riga ka aminta da aurenta, to ni ma na amince. Yanzu yaushe zaka kawo min ita in ganta?
A ba sai an je da nisa ba. Jibi jibin nan ya kamata a ce na kawo ta.
To shikenan, Allah ya kai mu jibin.
Amin ya Allah.
Baziru, ka yi haƙuri da abin da zan gaya maka. Na yanke shawara, amma ba lallai ta maka daɗi ba. Ka yi haƙuri, ka auri wannan yarinya Zaliha.
Zaliha kuma, Abba?
Ƙwarai da gaske.
Wani irin ya auri Zaliha kuma? Idan aka yi mishi haka ai ba a yi mai adalci ba. Dan Allah a bar yaron nan ya zaɓi wacce yake so.
Shi duk abin da ka ga an nace irin wannan, ba san abin da Allah ya shirya ba. Ka yi haƙuri da abin da na zaɓa maka, ba zan zaɓa ma abin da zai cutar da kai ba.
Shikenan Abba. Na karɓa.
Allah ya maka albarka. Allah ya ma albarka. Shi kenan, jika.
Ita kuma sai ta zauna tana kallon ki? Malama, tun wuri in zaki je ki nemo wani ki nema ki rabu da shi, in ba haka ba ƙarshe ki zaki zo kina nadama.
Nadama?
Ku ne za ku yi nadama idan kasuwa ta ci ta watse ba ku samu mazajen aure ba. Dama kun zo ne ku hure mata kunne?
Ba ku hure mata kunne ba muka zo mu yi ba, mu dai shawara ne muka bata yadda za ta tsira da darajarta.
Allah. Kamar yadda ku ne na farko a gidan mazajen ku ko? Ku fita ku bar min gida. Ku fita ku bar min gida, munafukan banza, munafukan wofi. Sun zo ne su hure miki kunne.
Salima.
Dan Allah ka yi haƙuri, kar in ma abin da zuciyata bata so.
Salima, idan na durƙusa miki a bainar jama'an nan, za ki gafarta min ki amshi soyayyata?
In dai gafartawa ce, na gafarta ma ba sai ka duka ba. Ko da za ka durƙusa min tsoro a kasuwar da ke Afirka, ba zan taɓa baka soyayya ta ba. Saboda tana gurin wanda ba zan iya karɓa ba. Me yasa kake neman abin da ba za ka samu ba?
Salima, ban taɓa neman wani abu na rasa ba. Haka ke ma ba zan rasa ki ba. Kowaye wanda yake ƙoƙarin ya raba ni da ke, sai na raba ku. Muddin ina raye, ba zan bar shi ya aure ki ba.
Kar ku yada ni a cikin turba, na sako farar taguwa sharba. In na tsindima cikin turba, har a rayuwarta ta kare ta ta sha.
Excuse me, 'yan mata.
Lafiya?
Ina da tabbacin na san ki.
Ni kuma? Kaga baka sani ba, idan kana da abin da zaka faɗa kawai ka faɗa.
In dai haka ne to baki da kyakkyawan memory. Ki ƙare min kallo da kyau. Za ki tuno ni.
Kaga, tunda baka da abin cewa kaga tafiyata.
Kin tuna wani wanda kika mara a kasuwar Sabon Gari wata 5 da suka wuce? To ni ne. Ranar muna tare da ƙanwata. Kuna sanye da abaya iri ɗaya, sai na zo na dafa ta. Sai kika wanka min mari, daga ƙarshe kika ce na yi haƙuri.
Oh, kai ne?
Ƙwarai kuwa. To yanzu ina za ki ji?
Ina da inda zan je.
Idan ba za ki damu ba, zan rage miki hanya.
Gaskiya kam in dai haka ne kana da kirki sosai. Na mare ka kuma sannan ka ce za ka ɗauke ni a motar ka?
Wannan shine dalilin da yasa nake son na wanke kaina, ki tabbatar cewa ba haka nake ba. Idan ba za ki damu ba, alfarma ɗaya nake son ki ƙare mu.
Kamar me fa?
Idan ba za ki damu ba, ina son na je ni da ke mi lunch.
Gaskiya malam kana da kirki. Gashi dai abin da ya ɗani da kai marin ka ne. Amma kuma ka ɗauke ni a motar ka.
Wannan ai ba wani abu ne. Kin cancanci haka, ko kuma fiye da haka. Na san inda ke kika dafa abincin nan, da sai ya fi haka daɗi. Amma kin san tsoron da nake ji, kada kafin ki zo ki dafa ɗin ki rasu.
Ka fahimci ina jin yunwa sosai. Amma kar ka ga ina hannu baka hannu ƙwarya kamar dariya.
Haka ne. Na ji daɗin sake haɗuwa da ke, domin har yanzu ina jin zafin marin da kika yi min.
Amma dai ba za ka rama ba.
Ba zan rama ba idan har kika yi min wani abu ɗaya.
Menene wannan kenan?
Yanzu na shekara 2 da fara aiki, kuma na fara tunanin tara iyali. Zan so na auri matar da idan na yi ba daidai ba za ta wanka min mari. Sorry, sorry, sorry.
Kar ka sake min irin haka, ba na so.
To shi ke yanzu dai ya kika ce?
Zan so idan na auri mijin da idan na mare shi ba zai rama ba.
Wow. To shi kenan.
Kana ji ko? Ina tabbatar maka da Salima ba wai tana da shirin ramuwa ba ne akan wannan abu. Maganar da take faɗa da gaske take ta barka.
Na yarda.
Don ina baka shawara da ka cire ta a ranka, kar ka ce mun baka iya.
Zan iya mana, tunda dai na fahimci ba ta sona.
Ina mai baka shawara da ka so Shema'u, ko ba gaskiya ba, saboda ba sai na gaya maka ba tana da halaye masu kyau.
Na lura da duk inda muka je muka dawo kan maganar ka muke tsayawa.
Saboda magana ta gaskiya ce.
Tashi mu je mu nemi Shema'u.
To ya kamata. Bismillah. Ah, Shema'u ya aka ne? Wajen ki dama muka zo, ina ƙoƙarin kiran ki ga kikin zo.
To ya aka yi?
Shema'u, na zo in shiga gidan nan ne, gidan da kika ce idan na shiga ba zan biya haya ba.
Ko ka zo ka tuna min da kalar wautar da na maka?
Da gaske nake fa Shema'u.
Wani gidan da kake tunani yanzu, wancan ne a cikinta. Da Allah ku ɗan yi haƙuri, baya son jira.
Shema'u, Shema'u.
Lai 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 lakanin ƙauna, harerere ban kwana, makashin bege a rerere. Karkuya da ni a cikin
Ina ga zan tafi gida weekend.
Kai fa ka ce mun fa wannan week din ba ka je ba fa.
Zan je.
Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Ga 'yan mata zan yi muku tafa, ku zo da ɗaiɗai ku yi min rumfa, ku zo da hanzari ku yi sassarfa, ka ce na ce tsakanin ku ku binne ku shafa.
Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Alosiya makamin fitina ne, fushi na zuciyar ku ku daddanne, gani gani gare ni fitsara ne, ina ta zantuka ko ku zuba kuke da tsirfa.
A rerere. A rerere. A rerere. Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere. Kyankyasa na kwai halitta ne, zinduma a san kala lura ne, zantuka akan kaji dali ne, Ka ƙara yin gaba wata ka ga safa-safa.
A rerere, a rerere, a rerere. Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Wasa da ya mace kai sosai, tafin hannun kai kake kaji sosai, duk tsaro na kirki zai rasai, Ka duba mu biyan ai mun zarce saffa-saffa.
A rerere, a rerere, a rerere. Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Zanga-zanga zan yi akan bege, ba ni yaudara a cikin bege,
A rerere, a rerere,
na yi hani da shi zan daddage, In har ba masu yi zan binne su in shafa.
a rerere. Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Wanda kai irin mu ake raino, ba mu ba gida ya ga dambono,
A rerere, a rerere,
kai ka je gare muka tattono, Fushi na masu ji da karan kansu yau ka shafa.
a rerere.
Lai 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 lakanin ƙauna a rerere, ban kwana makashin bege a rerere.
Na yi mafarki na afka a gidan cinnaka. Na rasa launi na gadara ta makar hankaka. Ni gyangyaɗi nake fakuta da ni, sagege duwa kuke so ku sanya ni, tarko da sansina ya asara ni, ku taimaka wa zuciya ko ta yi safa-safa.
Salo-salo na ya gama zanye,
Assalamu alaikum.
Salam.
A'a.
Ya Nazir.
Na'am.
Har ka fito?
Wallahi na fito. Me kake yanzu kana kwance akan gado?
Wallahi tunanin yarinyar nan nake. Na kasa shawo kanta. Ina ganin fa kamar ta bar ni ba.
Ta barka? Ka san me nake so da kai? Kana so ka gane cewa ta barka ko bata barka ba?
Menene?
Kasuwa zaka je ka siyo wuka. Ka gane? Idan ka siyo wuka kawai kana zuwa sai ka duka a gaban ta ka sa gwiwanka a ƙasa. Lokacin da zaka gaya mata ka tabbatar cewa ka shiga wani yanayi kamar zaka yi kuka ko wani abu mai kama da haka. Ka gane?
Kai ya Nazir, wannan shawara taka anya kuwa?
Kaga, mu bar wannan maganan amma za mu tattauna zuwa anjima, saboda haka idan ka yi wanka ka same ni a Silantiro. Ka ji? Amma idan kana so fa ka ga yayarka.
Ah, yau za mu haɗu?
Babu abin da zai hana ku haɗu sai dai in kai ne baka zo ba.
To bari in tashi in shirya yanzu.
To shikenan, sai ka fito.
Na san ji kake kaman ka tashi ka kwaɗa da gudu.
Saboda me?
Saboda kana tsoron na ƙarfen ya zo ya ƙwace ni.
To me abin tsoro a nan gurin? Kin ga, ni tun kafin ma ya zo na bar mishi ki.
To shikenan, tunda ka bar mashi ni, kai ma sai ka samu wata.
Ah, to kin ga, faɗa min ya sunan shi.
Ya haƙuri ka faɗa min.
Ba zan faɗa miki ba. To kin ga, tashi mai safi.
Yi wa kaina rashin adalci ba. Wannan shine adalcin da zan yi wa kaina. Ka yi haƙuri. Zan yi duk yadda zan yi in cire ta a raina.
Ina Alin yake?
Dama wannan shine ƙaninka da kake bani labari.
Kin san shi ne?
Na san shi. Da shi na fara soyayya. Saboda shi na bar makaranta.
Ke ce wacce yake so amma ta ƙi amsar soyayyarsa take wahalar min da ƙani?
Ya roƙi na so shi, amma na kasa saboda kai. Ashe kai ne yayan nasa da yake bani labari.
Kina nufin shi ne wanda yake son ki amma kika kasa amsar soyayyarsa? Maybe shi.
A'a, wa ba kamar muryar Nazir na ji ba ne ba yanzu a gidan nan?
Amma ina kake tunanin za a same shi?
Eh, ina tunanin za mu same shi a gidan wata babanmu da take Bunkure.
Amma ka san ba zai je inda za a gan shi ba ko? Kawai abin da nake ganin ya fi mu nufa gidan su Salim. Na san maybe za mu iya samun shi a can.
Kaga wannan? Shi zaka nemo min da inda yake a garin nan.
Na ga yaron nan.
Yawwa, that's very good. Diya da za a yi ka tafi da shi warehouse. Okay. Hafiz, duk inda kake ka wuce warehouse yanzu. Yawwa.
Ku zaro shi daga cikin motar! Kai, wannan ba Ali ba ne?
Shi ne, daman ka san shi ne?
Na san shi mana, ƙanin abokina ne fa.
Don Allah mu je mu taimake shi.
Hello Nazir.
Hello? Musbahu, da Allah ɗan yi min haƙuri, ina da ɗan wani uzuri ne kaɗan.
A'a, abin da zan gaya maka urgent ne. Yanzu nan na ga wasu sun kama ƙaninka.
What? Jami'an tsaro ne suka kama shi ko kuma suwaye?
A'a, ba jami'an tsaro ba ne, wasu ne. Eh, yanzu gashi ina bin su a baya, yanzu na ga sun sha kwana, amma zan ci gaba da bin su, zan ci gaba da yi maka kwatance. Yanzu muna kan titin Ahmadu Bello.
Okay.
Gashi nan boss,
Na cika aiki na. Aikinka ya yi kyau, kamar yadda ka saba koyaushe. Kai, idan kana ji kai ɗan lele ne, to wannan ɗan gata ne.
Mene maka kamare ni?
Babban kuskuren da kai a rayuwarka na shiga tarkona.
Ku kuma na kuskuren da kuka shine kawun nan da kuka yi ta ƙarfi, kuma za ku ga sakamakon ku kuma.
Ba za ka daina min rashin kunya ba ko? Har yanzu bakinka ba zai mutu ba ko?
Hanyoyin da kake bi na yin yaƙi ba sa nuna alamun cewa kai jarumi ne.
Kai, idan baka rufe min baki ba yanzu za ka ci na jaki.
Eh, ka taho, ka ajiye motarka a nan, sai ka rabo ta jikin bango. Sai ka shawo kwana za ka tarar da mu.
Kaga Hafizu, Hafizu, ƙyale shi. Kyale shi haka. Wannan shine joka da zan yi amfani da shi in juya Nazir yadda nake so.
Juya ni ba abu ne mai sauƙi, Jamilu Lado.
Kai, dakata. Basu, baƙi na ne. Ina fata kaga halin da ƙanin kai ke ciki ko?
Wannan shine dalilin zuwanmu, saboda mu cire shi daga halin da yake ciki.
Kai Nazir, nan ba teburin raba contract ba ne balle ka ce kana da nasara a nan.
Haka zalika ba teburin ta'addanci ba ne, balle ka ce an zo wurin da ka fi ƙwarewa.
Allah ko?
Kai Jamilu Lado, ya kamata a ce faɗin ran nan naka ya isa haka.
Kai, ku kama mun su.
Ina kuma zaka?
Gani ne ya kamata na sadaukar ma da ita saboda irin gudunmawar da kake bani a rayuwa.
Haba Ali, har akwai abin da kake tunanin ba zan iya sadaukar maka da shi ba?
Ba za ka iya sadaukar min ba ne. Ni ya kamata in sadaukar maka da ita.
Ali kenan, ni ne babba, ni ne ya fi cancanta da in sadaukar maka da Salima. Kuma idan baka manta ba dama can a gida ni an ce in aure Zaliha. Saboda haka daga yau na zama yayanki. Kin ji? Allah ya ba da sa'a.
Mun ji mun gani ba sa isa ba mujadala.
A yau ƙarshen mujadala ya zo babu batun tankiya. Jayayya in uwa sa'in sa damuwa a so mun shafe su gaba ɗaya.
Ayyirriran gwada mun haɗa kai tamkar tsintsiya.
Ai lallai mun haɗe kan soyayya kin tsintsiya. Ai ririran gwaɗa mun haɗa kai tamkar tsintsiya.
Ai lallai mun haɗe kan soyayya kin tsintsiya.
Can ka ta ƙara zan miki, na yi fice a kan baki, don in fassara miki a tsarin kalma 'yan, a tsarin kalma 'yan tacciya.
Ai na sara maka, dole in zam yaba maka, don wata ran yawar haka yare maka ke ne ko, yare maka ke ne ko gimbiya.
Kibar zuga na in gani, komai yawa na sansani, duk warjanin sa ban gani in kin ci in shige, in kin ci in shige sa zan iya.
Dole in bi ka in gino, kan so zan yi ɗanɗano, san asali zan gino domin ni kwa da kai, domin kwa da kai zan tutiya.
Ai dama da ni da ke, taskar so ciki muke, sigar ba a bincike in kin tuwo ni ne, in kin tuwo ni ne,
Dama an ce mana daɗi zai zo bayan wuya. Salima, barin tuna miki, dacen baya ne miki, kallon banza ne miki, ki gafarta mini ke. Ki gafarta mini ke kin jiya. Ni na yafe miki, ke ma ki daure ki yafiya.
Yayi idan ku amini ba daidai ba ka gani, kai ke tallafa mini, kai ne za ka faɗa, kai ne za ka faɗa batankiya.
Shi dama